النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna matuƙar godiya da farin ciki ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta mu da halartowa wannan waje mai albarka a daidai wannan lokaci, a ƙarƙashin gayyata ta gabatar da wa'azi domin murna da farin ciki da jin daɗi da Allah ya ba da arziki na aure, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na cikin wannan gari mai albarka, garin Maraɗi, shine a Sheikh a Doktor Muhammadu Rabi Ibrahim. Allah ya azurta shi da ƙarin aure. A ƙarƙashin haka aka gayyato almajirai da iyayenmu malamai domin su faɗakar. Muna farawa da yin addu'a game da wannan aure, Allah ya sanya albarka a ciki. In ba don kasantuwar wato abin da Bahaushe ya ce ba biki na farar kaza balbela ba gayya ba, to da gaskiya ni ban da lahiya da ba zan ma zo ba. Amma kasancewar malaminmu ne, dole ne, dole ne sai mun halarto irin wannan. In dai ba kasa tahiya ba, kai ko kasa tahiya mutum ya kamata a zubo shi kura ya taho. Saboda haka muna fara addu'a kan wannan aure, Allah ya sanya albarka a ciki. Allah Ubangiji ya sa wannan aure kamar yadda aka riga aka ɗaura shi ya zauna zam kamar an azama kwaɗo tanki. Ya Allah Ta'ala, ka azurta su da zuri'a ta gari. Ya Allah Ta'ala, ka sanya albarka cikin wannan aure. Duk abin da zai zamo sanadiyar farin ciki da jin daɗi da lumana da sanyin rayuwa da alheri da albarka, Allah ka kwararo, ka bulalo, ka mako, ka antayo shi cikin wannan aure. Duk abin da zai zamo matsala da cikas da illa da takura, Allah Ta'ala ka janye wa wannan aure. Ya Allah, ka sanya wannan aure ya zamo irin auratayyan da annabawan Allah suke karantar da bayan Allah su yi, kuma irin auratayya ne waɗanda suke zama sanadiyar sharewa amarya da ango hanya ta zuwa aljanna. Allah ka sanya albarka a ciki da sauran auratayya na bayan Allah musulmi, waɗanda kuma ba su da aure, Allah Ta'ala ya azurta su. Waɗanda suke da suke neman ƙari, Allah ka ba su ikon ƙarawa, kuma in ka ba su ikon ƙarawa, ka ba su ikon yin adalci da tsare daidai. Dan ba ƙarin ne matsala ba, sai a tashi da shanyayyen jiki ko a tashi ranar alƙiyama cagen jiki yana jan ƙasa. To don haka Allah Ta'ala ka azurta bayinka da yin abin da ya dace a cikin zamantakewa su ta aure. Waɗanda suke fama da rashin aure, tuzurai ko? Tuzuru ɗan uwan muzuru. To Allah ya ruha ma tuzuru asiri, ya sa ya fito daga layin muzuru, ya samu shi ma ya samu shiga. Akwai 'yan mata da yawa waɗanda suna nan suna ta ƙyabce-ƙyabce, sai dai caccaɓa man shahi ga kumatu. Amma har yanzu ko sunsuna Ba su samu ba balle ta yi. To Allah ya ba su maza na ƙwarai, Allah ya azurta su da samari na kirki, ba ɗiyan duniya ba, 'yan zamani. Sannan haka samari su ma waɗanda suke buƙata aure, musamman 'yan ustaza-ustazan nan ko? Kaji yadda alaran ke ta tilawa yanzu haka da tilawan na hoshi ma fa. Yanzu da kake jin zaƙin muryar nan yanzu haka, zaƙin muryar nan ne fa kaɗai fa. Koko da eh? To kaga ga murya yanda kake jin ta kamar cakwala, in ta haɗu da wata zankaɗaziya sai ka ga tilawa ta ƙara zauna ko? A ga wani bi ma to Allah da ya ruwa asiri. Muna fatan Allah ta'ala ya sa wannan haɗuwa ta zama sanadiyar samun kusancin mu ga Allah da gafarar zunubanmu. ‘Yan uwa bayan Allah waɗanda suka fito a cikin sanyi domin sauraron littafin Allah mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna addu'a Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya, ya sa haka ya zama sanadiyar samun gafarar zunubanmu da kusanci wajen Allah. To, natar da wani shehin malami yana ta nasiha, amma san me ya ce ba balle ni in biyo ba in ɗora. Amma dai na san yayi wa'azi. Malam yayi bayani, Allah saka mai da alheri. Zan yi takaitacciyar nasiha ga amarya. Duk da amarya gidan karatu zata, amma karambani ne zami. Sami ma amarya nasiha takaitacciya, insha Allah ta'ala, wadda muke fatan ta amfane mu, mu da za mu saurare kamin ta amfani ita amarya da kuma amfani dukkanin sauran 'yan uwa musulmi. 'Yan uwa musulmi, mu sani cewa aure a wajen musulmi addini ne, ko da wanda ba musulmi ba ya ɗauke shi gargajiya da al'ada, to shi dai musulmi aure a wajen shi addini ne, kuma sunna ce ta annabawan Allah. Allah ta'ala ya ce, walqad arsalna rusulan.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ta'ala ya ce, haƙiƙa mun turo manzanni gabaninka, cewa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Kuma wa'annan manzannin mun sanya musu mataye, suna da mata, suna da zuri'a. Babu wani manzo wanda Allah ta'ala ya turo shi ya zo haka nan yana jin haushin aure. A dukkanin manzannin Allah, Allah ta'ala ya ce wanda muka turo gabaninka mun sanya su annabawa ne waɗanda suna da ɗabi'u irin na 'yan adam, suna aure kamar yadda 'yan adam suke da buƙatuwa zuwa ga aure, suna da 'ya'ya kamar yadda ɗan adam yake aure kuma yake samun 'ya'ya. Kaga a cikin wannan aya Allah ta'ala ya ce wa ja'alna lahum azwaja. Wannan kalmar ta azwaj, idan ka duba a cikin Alƙur'ani, za ka ga Alƙur'ani yana bambance zauja da imra'a. Domin lokacin da ya zo zance akan mata ta kirki, wadda ta cika sifofin zama mata, wadda ake jin daɗin zama da ita, wadda take karɓa sunanta sunan mata, babu matsala, gaba ko baya, dama ko hagun, sama ko ƙasa, ta kowane ɓangare ta cika sunanta na mata, to lokacin Alƙur'ani sai kira ta da zauja. Amma lokacin da ya zamana akwai wata tangarɗa, ko dai mijin zaune yake da ita haka nan, amma ba dan yana cikin farin ciki ba, baya cikin natsuwa, baya cikin sukuni, baya cikin jin daɗi, baya cikin shakat, ko kuma zaune yake da ita amma ba ta ba da zuri'a, tana da wani ciwo ko kuma wata jarrabawa wadda take hana ta a samu zuri'a da ita, to lokacin Ƙur'ani bai kiranta zauja, sai ta gyaru ne yake ce mata zauja. Amma idan akwai tangarɗa, me yake ce mata? Imra'a yake ce mata. Arma ba mu ayar da ta ce imra'a ko da guda uku ce.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Na'am.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Na'am. Ɗaya.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Biyu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
Salihain. Na'am. Ya isa Alaramma. Wayannan misallan guda uku da Alaramma ya kawo. Misali na farko, aya a cikin Suratul Qasas. Allah ta'ala ya ce matar Fir'auna ta ce qurratu ainin li wa laka. Sanyin ido ne gare ni da kai. Shi wannan yaron da aka samo, kar ku kashe shi, ku bar shi, zai zame mamu farin ciki da sanyin ido. Kaga a nan sai aka ce wace ce ta yi magana? Imra'atu fir'auna. Sai ba a ce zaujatu fir'auna ba. Me yasa ba a ce zaujatu fir'auna ba? Ai ya ma ishe ka address complete. Fir'auna aka ce. Ina wani farin ciki ko wani zaman lahiya? Miji kasurgumin kafiri wanda ake misali da shi wajen kafirci. Kaga babu zancen nutsuwa ko da sukuni. To haka aya ta gaba, Imratul Aziz. Kaga can ma aka ce Imratul Aziz saboda da ita matai da ita mijin ba musulmai ba ne ba. Ake kawo hikayensa a cikin Suratu Yusuf, da haka aka kawo Imratul Aziz. Kuma sannan matai ta himmantu ga aiki irin na fasikan mata. Haka nan babu zancen a ce mata zauja. To wadda take da irin wannan hali, wa gallaqatul abwab, wata ita ce. To kaga ina zancen zauja, sai aka kira ta imra'a. Haka ma ana zancen Annabi Nuhu da Annabi Lut, sai aka kawo matan shi sun ha'ince su, sun ci amanar zaman auren da suka yi da su. Wani irin cin amana? Shine suna goyon bayan kafirci akan musulunci. Ba su yadda ba su goyi bayan da'awar da mazajen suke. Kun sa akwai irin wannan jarabawa. Kai ga ka Ahlus sunna, amma ka auro mace yar bid'a, ita haushin ma sunna take ji. In kai wani abu wanda bin sunnar annabi ne, sai ta koma gidansu tana gulmarka da ita da uwarta. Wallahi haka suke, haka izalar ta ku suke yi, wallahi haka suke. Ƙarshe haka za su je can su lahi suna gulmarku. To irin wannan ne mata Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yana kiran mutane zuwa ga su zo su bi Allah, su kadaita Allah shi kadai. Ita kuma tana ce ma mutanen gari, ku yi haƙuri, wallahi ni ma haka nake fama da shi. Ai haƙuri, taɓu-taɓu ne mijin nawa, bai da cikakken hankali. Wannan cin amana ne da yaudara. Don haka Allah ta'ala ya ce sun kasance ƙarƙashin wasu bayin Allah guda biyu daga cikin bayanmu nagari, amma sai suka ha'ince su. To kaga shi yasa sai Allah ya kira su imra'a, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Bai kira su ba matsayin zauja. Haka ma zaka ga Annabi Ibrahim har ya tsufa matar shi bata aihu ba, yana neman Allah ya bashi ɗa, bai samu ɗa ba. To in ba ɗa babu aihuwa, duk kirkin mace akwai ‘yar tawaya da tangarɗa ko? Shi yasa Qur'ani sai kira ta imra'a, sai ta haihu take matsayin zauja. Ka dubi Suratu Hud. Allah ta'ala yana ba da labarin lokacin da baƙi mala'ikun Allah suka zo ziyara gidan Annabi Ibrahim, sai ya ce wa mar'atuhu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Kaje ita ma nan wurin Allah ta'ala ya kira ta da imra'a. Mata Annabi Zakariya a farkon Suratu Maryam, Allah ta'ala ya ce zikiru rahmatu rabbika abdahu.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Na'am.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
A mahallu shahidi kenan cikin addu'ar da Annabi Zakariya yayi, ya ce wa inni, kuma lalle ni ya Allah, khiftul mawaliya, na ji tsoron makusantana waɗanda za su ci gado na bayan mutuwata, min wara'i, a bayana, wa kana timra'ati aqira, kuma matata ta kasance bakararra, ba ta aihuwa, fa habli min ladunka waliya, ya Ubangiji ka bani wani majibanci daga wajenka na musamman wanda zai gaje ni ya ci gaba da karantar da mutane addininka. Kaga anan sai ya ce wa kana timra'ati aqira, bai ce zaujati ba, sai ce imra'ati, saboda ba ta aihuwa.